Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Tauraruwa tare da ni Rakiya Usman, wanda zan gabatar a madadin Nafisa da Abdulkarim da bata samu zuwa yau ba. Shirin Tauraruwa dai yau ya yi babban kamo daga jihar Kaduna, kuma tauraruwan namu tana da muhimmiyar rawar da take taka a jihar Kaduna. Tuntun ma a yi magana ta fannin rayuwar matasa da yadda take taimaka musu, amma dai ni ba zan gaya muku wace ce ita ba, karin cika ku da surutu, zan bata ta gabatar da kanta. Malama, sannu da zuwa.
Sannun ku da zuwa, ku ne za a ce masa sannu da zuwa, ku da kuka zo daga Kano.
Da mun gode. Yanzu za ki iya gabatar mana da ke wane ne ke?
Ni sunana Hajiya Halima Idris. Ni 'yar Kaduna ce, of course. Na yi makaranta a Kaduna Capital School. Sai daga nan na primary school ina kenan. Sai na tafi secondary school FGGC Bakori. Daga nan sai na wuce na yi university a University of Abuja. Na karanta business administration. So bayan nan kuma sai na yi service ina, na fara orientation ko za a ce youth NYSC ina na fara a Ogun State. So sai na dawo na redeploying, sai na dawo Abuja, Central Bank of Nigeria. So bayan nan sai na zo na yi aure, sai na dawo Kaduna.
Okay.
So yanzu ana magana wurin shekara 14 kenan da aure. Ina da aure, ina da yara uku, maza biyu, mace ɗaya. Macen tana tsakiyansu and yaro na ƙarami shekarar shi 9. So kun zo gidan nan kun ga mijina. So amma akwai support, miji yana taimaka ma, yana tallafa ma abubuwan da nake.
Haka za mu zo wannan mu ji irin tallafa da yake miki.
So shi kenan. Okay.
Amma kafin nan muna so mu san menene yanzu kike yi. Dan daga labari mun ji wai kina taimaka ma matasa sosai, amma kafin mu kai gurin muna so ma mu san wani aiki ne ma kike yi tukunna.
Ok, to dai bayan na dai ɗan yi aure, kisa ina da ban son aiki kamar irin aiki da mutane ake son aiki irin wani formal office ko wani abu.
Haka.
Tun da na tashi dai na san akwai wani abu da ya kamata in yi. So sai na fara business, in yi wannan in bari, in yi wannan in bari, in yi wannan in bari, sai in ce kai, akwai abubuwa da nake tunani da kawai ba wannan ba ne shine nawa. Akwai wani abu.
Amma dai da kike tasowa akwai dama specific abin da kika sa kamar lallai ke ga abin da kike so ki zama idan kika yi
Eh, ina A'a, A'a, cikin jikina ni na san akwai wani abu da ya kamata in yi saboda ina da interest gaskiya irin ga problem. So ni I believe ni na san cewa ina da solution ɗin abubuwa da yawa. To amma menene ban sani ba.
To.
So a haka aka fara, aka fara har aka zo maganan change, canji ɗin nan. Aka zo maganan campaign. So muna ɗan campaign muna daga saboda muna da mutane da suka fito takara. So sai ina ɗan shiga cikin mutane, especially matasa. Ina gane abin nan, sai kawai na fara ɗan samun wani ɗan interest haka, ina tambayar su, a'a, me yasa kuke haka kaza kaza? Saboda kullum in na zauna da mijina ina mishi maganan shaye-shaye na yana ya tsaya min a rai.
Ya tsaya miki a rai.
Because mun zo mun gane cewa yanzu shaye-shaye ba wai samari kaɗai ke yi ba. 'Yan mata sun shiga, yanzu mata aure sun shiga.
Sosai ma.
Dan na san wata ma da nake tambaye ta, kina mata aure, kina da ɗa, me yasa kike shaye-shaye? Kin gane? So ina son in gane menene problem ɗin tukuna kafin ma a je solution.
Sosai ma.
So cikin lokacin da muke dan ake siyasa siyasa haka, ina dan magana da su, sai na fara ganewa. To idan kamar mu da muke ba mu cikin gari haka misali, kai kana nan dan wani dan anguwa haka da yake Allah ya dan maka rufin asiri, to akwai inda kake zama. Ashe ko zan iya ɗaukar yara na yanzu in kai su makaranta ƙasar waje su je su yi karatu su dawo Najeriya.
Sosai.
Because abin da za ki gani yawanci mutane manyan masu hali za su ɗauki 'ya'yansu su kai su wani wuri karatu.
Haka ne.
Sai in ka je ka dawo, sai wani yaro ɗan wanda shi kuma iyayen shi bai da galihu, shi kaɗai sai ya ɗauko ƙwaya ɗaya sai ya ba ɗanka. To daga nan shi kenan ɗanka ya lalace kenan.
Haka ne. Ya lalace sosai ma kuwa.
Ya shiga wannan. So ashe ko idan muka bar su su suna can ba a tare abin ba, abin zai biyo kowa da kowa.
Sosai ma
Wata ran mu kanmu sai mun rasa inda za mu saka mu. To daga haka ya fara interest. To ina da gaskiya ina business sosai manya manya, na san kamfanoni da yawa da suke abubuwa. Kawai sai na duba na ce wannan ba shine nawa ba, ga aiki na nan, ta ya za mu fara canzawa?
To.
So ina sai muka na zo na aje, sai na kafa ƙungiya wanda ake ce ma NGO kenan.
NGO.
Sai na kafa.
Masu kuke masu zaman kansu kenan.
Na kaman kansu. So akwai babban interest ina ma ya fi akan mutane masu waƙa, Masu fim, masu me. Abin da ya sa na ce haka nan shine su ne suka fi kowa shiga haɗari.
Sosai.
Kuma a al'adarmu da zan ce addinance, mutane ba a ɗaukar shi kamar abin da ya kamata a bari yawwa.
Addini, Mutane da yawa ma ba su son suna gani haka.
So za ki ga yawanci yaro wani yana da abin a ran shi, yana son ya yi, amma da iyaye sun ce a'a, kuma saboda nan society ɗinmu an nuna a'a, shikenan. To da yayi wani abu gara ya koma ta shaye-shaye. Wani bai son karatu.
Sosai ma.
Wani yaron duk yadda ko nawa za ka kashe ba zai so karatu ba.
Haka ne.
Kin gane? So sai na fara picking interest da su. Ya za a yi a canza yadda suke.
Haka. Amma ta yaya ne kika fara haɗa wannan ƙungiya mai zaman kanshi ɗin?
Wallahi ni zan ce miki kawai Allah ne, ni ban sai da aka yi na fara ba.
Ke kaɗai kika fara ne, mutane kika wa magana suka shigo ciki ne, ko ya kika yi shi?
A'a, kin san ina ce ko har yau ban taɓa kiran wani na ce mashi zo ka shiga ƙungiya ba.
Okay.
Hakan nan mutanen right people ɗin.
Mm.
Ina zaune sai kiga mutum ya zo. Wani sai ya zo ya kawo idea shi, kuma tunanin mu ya zo ɗaya.
Mm.
Ba kowa ba ne mutane, in kila cikin mutum 10 da suka zo suka yi magana, kila mutum ɗaya ne, kila ma mutum ɗaya cikin 10 ma ba ko ɗaya.
Mm. Mm. Haka.
Haka to haka muka yi forming committee, team ɗin, ne forming ɗin team ɗin, wane ya san kaza, wane ya san kaza, wane ya san kaza.
Mm.
Kuma ciki ba wai musulmai ba ne kaɗai.
Haka.
Akwai Christians a ciki saboda me? Saboda idan aka ce arewa, kana son ka gyara arewa, ba wai musulunci kaɗai ba ne.
Sosai.
Su ma suna da nasu problem ɗin, mu ma muna da namu.
Sosai ma.
To ta ina za a haɗu a gyara? Sai na ce yauwa, 'ya'ya na kowa ne.
Wanda ana ce 'ya'ya duka na kowa ne bai.
So kin ga kuma yaran mu in suka tafi makaranta ai ba musulmai ba ne kaɗai abokan su, kowa ma abokin shi ne. So sai muka fara haka, muka fara haka, sai na zo na saka su. To lokacin ne aikin ya zo.
Hmm.
So sai mijina dama duk abubuwan da nake ina gaya mishi kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma ni na zaunar da shi na nuna mishi illar rashin taimakawa.
Sosai.
Ina gani kamar shi yasa aka ce a musulunce an ce idan ka ilimtar da mace ɗaya, ka ilmantar da al'umma kenan yauwa.
Ka ilmantar da al'umma gaba ɗaya sosai.
So sai na nuna mashi kuma ya bani goyon baya, ya bani haɗin kai. Muka zo muka buɗe office. In zan yi meeting kafin mu yi komi ma sai da muka fara meeting na fara ganewa kamar indirectly zan ce therapy ne ake masu.
Haka.
To kai misali mawaƙi ne. Dan me yasa kana mawaƙi ɗan arewa musulmi misali ko kuma ɗan arewa Kirista, me yasa kake sa kayan irin mutanen da ba ma 'yan arewa ba ko a ba ma arewan ba ma mutanen da ba 'yan Najeriya ba?
Mm. Mm. 'Yan arewa gaba ɗaya. Mm.
Ashe ku a matsayinka na Bahaushe duk abin da zaka sa ka sa wani abin da ka ana ganin ka yau an ce Bahaushe ne kai.
An san ina ka fito. Mm.
Kuma cewa duk abin da zaka yi kaka kauce ma addinin ka, kaka kauce ma al'adunka.
Al'adunka.
So ka fito da kanka in zaka saida wani abu ka saida al'adarka, ka saida addininka.
Haka ne.
Mutum wani ya gani ya sha'awa. Ni na san da yawa duk ƙasashen da je duniya ni bana wani shiga wai in shiga in ce wai sai na yi kama da wani.
Mm. Mm. Haka ne.
Ina son abin da na ga dama amma dole dole wannan atamfan shi saboda na san atamfa ita ce Afirka.
Sai kin nuna ga inda kika fito.
So duk inda na je dole in sa atamfa ta.
Haka ne.
Kuma mutane da za ki ga Turawa za su tsaye da kai. Yanzu akwai wadda na samo mata business a Najeriya ɗin na 'yan South Africa ce. Saboda atamfa kullum ta ganni sai ta tambaye ni ya za a yi.
Ayya.
So sai na haɗa ta da masu sai da atamfa. Yanzu za ki ga duk bayan wata ɗaya biyu za ta aiko a sai mata.
Ayya.
Saboda mutanen can su suna son irin al'adunmu na abun nan.
Irin wannan shiga na gane. Za mu je hutun takaitaccen lokaci sai mu dawo mu zo mu ɗaura daga inda kika tsaya.
To sai mun dawo.
To masu kallon mu, da fatan kuna bin mu a wannan hirar da muke da tauraruwar namu a yau. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna nan dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya da hira da tauraruwar mu. Za mu ji ya take haɗa aikin da take yi da kuma iyali, gudanar da iyalinta. Da haka ku biyo mu domin ku ji karisan shirin nan.
Kin san da yake harka aure ba ka wasa da shi. Da abin da mace take yi dole za ki samu lokaci da ya kamata na iyalinki ne.
Na iyalinki sosai.
Tun ba kin san irin aikin da nake yi, aiki ne sensitive. So mijinki, mijina dole ya gane irin abin da nake. So shi yasa idan na zo gida kamar weekend haka, to gaskiya ina ba da lokaci sosai. Ina ba shi lokaci, ina ba yarana lokaci. Apart from that kuma duk lokacin da na tashi aiki in na zo gida ba wani maganan aiki kuma sai in ya kama dole.
Mm.
Da yake ni irin aikin da nake ba wai aiki kin gane da kawai za ka ce kana da schedule 5 to 6 ba ne.
Haka. Eh.
Kowane lokaci za a iya kira na fa wani abu eh.
Aiki zai iya tasowa haka ne.
So yanzu ina son ki ɗan biyo ni sai ki ɗan ga kamar irin abubuwan da nake, irin activities ɗin da nake abubuwan.
Rayuwanki dai a gida in kin fita daga gefen aiki kenan, to shi kenan.
Yauwa, yauwa. Bismillah.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu ku gan Ya tauraruwar namu tana gudanar da rayuwanta a gida idan ta fita daga aikinta na taimaka ma matasa.
So wannan shine wurin da muka aje saboda yara. Muna da 'yan yara a gidan, duk da cewa yaran mu ba ƙanana ba ne, autan gidan shekara shi 9.
Haka.
So but dai mun yi creating ɗaki haka wanda fim ne kawai ake kallo.
To. Mm.
Za mu zo duk fim, wani fim na kaman rayuwa cikin ruwa, rayuwar duniya, rayuwar menene.
Mm. Mm. Haka.
Wani lokaci fim ne saboda ba ma son shi, kamar mai gidana bai son yara ana barin su kawai suna kallon kowane irin abu. So sai muka yi creating wannan tunda su ma suna makaranta, suna hidimomin su, ba su da lokaci Monday to Friday.
Haka ne. Sosai. Gaskiya.
To amma da in aka ce yau Asabar ta yi, to mun shiga family room kenan.
Kowa zai dawo gida.
Eh, mijina yana da wasu mata kuma duk kowa ya riga ya gane matan da kowa ya understanding, muna da abin nan.
Manta da abin da kake yi. Haka.
So wannan shine cinema room ɗinmu. In muka tashi akan kashe wuta nan.
Yawwa. Yawwa.
Ba wani abin da sai a rufe.
To.
Ba disturbance, ba komai.
Haka ne.
To nan kenan, wannan dan family room ɗinmu kenan. To kuma kamar
Masu kallon mu dai kuna jin kuma kuna ganin yadda yake. Kar mata masu aiki kar ku ce eh lallai don kuna aikin da yake ɗauka muku lokaci ba ku samu lokacin iyalinku ba.
eh yawa.
Amma dai ku biyo mu dai mu ɗan ƙarasa labarin nata.
So kuma kun ga falon babba ne haka, mun yi shi babba ne saboda ko da shi mai gidanmu yana da baƙi haka ko wani abu, yana nan wuri, kila mu muna nan ko kuma yara ana nan ciki.
Mm. Eh. Haka.
Kowane dai lokaci muna da time dai da muke da su ma juna.
Haka.
In kuma akwai lokacin da time ne za a ce to yara su tashi su shiga gida. Ku shiga gida ku je ku yi karatu ko ku yi wani abu.
Haka ne. Haka.
Akwai ɗaya daga cikin abokan zamana tana supervising, dan muka kira ta lesson teacher saboda ta iya harkar supervision na yara.
Ayya.
So ta tabbatar da tabbata an yi karatu, an yi kaza, an yi kaza.
Mm.
So ke kuma lokacin ke kina da lokaci daga ke sai mijinki ne a zaune. Eh, haka muke yi.
Haka ne. Ayya.
So nan kenan. So nan wurin kuma shi ma kaman nan wurin da yake muna duka mu ma'aikata ne, da ni da shi.
Haka ne. Haka.
Muna da littattafanmu nan, muna da abin nan. So wani lokacin yana son in private time, ban sa a dame ni, yara ba ni sa su dame ni.
Eh. Mm.
Zan zo da ɗan abin nan ina in yi aiki na. Akwai, muna da printers, muna da komi a wurin nan.
Mm.
So kuma nan wurin nan ne ake cin abinci.
Haka.
Kullum babansu ko ni ko waye ne ma dai, da su dai, da shi da matar shi da yara.
Mm. Mm. Da yara.
Kullum wannan muna abin nan, muna da dining tables guda section biyu. Wannan ƙarami ne saboda ya fi kusa daga falo nan kawai ka shigo, amma akwai wanda muke da shi babba nan a waje wanda ke ɗauka mutane da yawa, duk da cewa wani lokaci yara sukan yi karatun islamiyya a wurin.
Mm. Haka. Haka ne.
Bismillah. Ku yi haƙuri, yara na golf ne, su ƴan golf ne, so muna da kayan golf da yawa a gida. So nan wurin wani lokaci nan wurin sai a zo a sa kujeru da yawa. Muna da baƙi za a zauna haka, ko kuma yara sukan ɗan yi karatu, duk da suna da wurin da suke lesson a waje, amma wani lokaci sun ɗan fi son irin wannan abin nan.
Mm. Haka. Haka.
Kuma yara, kin san yara in ka bar su da malamai wani lokaci sai tun ba in suna da yawa ba sai su ruɗe malami, amma in suna nan wurin ko ba wanda ya ji babansu yana jin abin da suke.
Mm. Haka ne.
So ana tabbatarwa cewa suna karatu.
Sosai ma. Always dai ana dai kula da duk abin da suke yi.
Eh, always ana kulawa.
Haka ne.
To sai haka. So bismillah, bari ɗan nuna muku wasu.
Masu kallon mu, da fatan kuna sauraron mu kuma kuna ganin me muke.
So kin ga harkan cikin gida kenan dai.
Haka ne.
Yeah. So aiki baya hana zaman aure, zaman lafiya da aure baya hana gaskiya.
Gaskiya. Ai daga hiran da muka yi yanzu ai na tabbatar da haka.
Eh, eh,
Wannan fatan wannan zai zama ma mata da yawa darasi wanda suke ganin suna da aiki, familin su ba su damu da kula da gidajensu ba da mazajensu da 'ya'yansu ba.
eh, mm, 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 mm,
To wannan kuma zai zama muku kamar darasi ne, ku riƙe iyalinku da kyau, domin duk abin da za ka yi, mijinka da 'ya'yanka, in dai kana da aure, dole su zo farko kafin wani abun.
mm.
Baka da auren ma, dole ka san da zaka gudanar da rayuwanka so da sauran mutanen da suke rayuwanka zaka iya ba su dama, ga iyaye ga 'yan uwa. Don haka a nan za mu tsaya mu je hutun takaitaccen lokaci. Ku biyo mu, muna nan dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu za mu ɗaura a shirin daga inda muka tsaya. Hajiya Halima, yanzu tambayar mu kuma shine Banda aikin da kike na ƙungiyar masu zaman kansu wadda kuke taimaka ma matasa, akwai wani aikin kuma da kike yi ko?
So kin san abin da ban gaya maki ba, cewa ni ina aiki da gwamnan Kaduna. Ina matsayin SA on Creative Arts. Kuma Creative Arts yana kaman a Hausance kenan, mai taimaka ma gwamna akan ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha na jama'a.
Eh, na gane. Na gane.
To kin ga kamar ɗazu muna ta maganan matasa, matasa, matasa. To ni aiki na ba matasa ba ne gaskiya. Aiki na ina aiki da duk wani mai ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha, ko tsoho ne, ko yaro ne, ko matashi ne, ko ma menene.
To. Haka. Eh. Haka.
Ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha ɗin nan shine aiki na.
Eh.
Kuma in ban manta ba, wannan ƙungiyar tawa akan ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha ne. To shine gwamnati Kaduna ta ga ayyukan da nake ta yaba, shine gwamna ya kira ni ya bani wannan abun nan.
Wannan makamin.
Bismillah ku zauna. Eh, bismillah ki zo ki zauna.
Okay. To. Masu kallon mu, da fatan kuna bin mu a wannan hirar da muke da Hajiya Halima, kuma kuna fahimtar me muke ƙoƙarin mu ganar da ku. Don haka ku ci gaba da biyo mu a cikin shirin. To Hajiya, muna kan jin labarin da kike ba mu, ga ki kina aiki da gwamnati, kina aiki da ƙungiya masu zaman kansu, ko in ce kina da ƙungiya masu zaman kansu, kuma ga iyali, kuma abin bai miki yawa ba?
Wallahi bai yi ba, kin san ita mace dama Allah ya halicci mace za ta iya abubuwa da yawa.
Sosai ma.
Shi yasa kika gani mace tana shayarwa, tana goye wani, tana kula da miji, tana kula da ƴan uwa, duk part of yadda Allah ya halicce mu ne.
Haka. Haka. Sosai.
So kawai dai abin so shine a san lokacin menene, lokacin menene.
Sosai.
Shine kawai.
Kin san kamar yadda muke ta magana tuntuni akan matasa ne, mutane da yawa ba su damu da abin da matasa, halin da matasan Najeriya suke ciki ba, ko in ce arewacin ma Najeriya gaba ɗaya. To a matsayin aikin da kike a fannin gwamnati, wane rawa kike takawa domin magance irin wannan matsalolin?
Kin san ofis ɗina ne ke taimaka ma gwamna akan harkar ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha.
Oh.
Kuma zan iya bugun ƙirji in ce ofis ɗina shine na farko a Najeriya, ba a taɓa yi ba.
To. Yeah.
Akwai mutane da yawa in na haɗu da su aka ce a'a wannan ce SA on Creative Arts. Za ki ga babban mutum ne mai ilimi amma sai ya gane menene creative arts.
Menene ma hakan ma?
Eh, menene? To sai kayi bayani, kayi bayani.
Haka.
Kuma mutane da yawa suna ganin kamar aka ce creative arts ana magana kawai nishaɗi ne, yan drama ne, yan menene, ba haka ba ne.
Eh.
Duk wani wanda ke da ƙwaƙwalwa da zai wani abu ya shiga ya shiga yan creative arts, eh.
Wanda ke da basira kuma da zai iya fito da shi.
Har da journalist ko da harkar TV, harkar gidan rediyo, harkar sutur fashion, zane-zane.
Haka. Zane-zane ma haka dukansu.
Kamar yanzu akwai mutane da muke magana da su 'yan kasuwanni Kaduna haka misali. Akwai wanda office ɗin shi shi office ne da zai ya kamata ya zauna ya musu designing me za a yi.
Haka.
To idan aka yi designing, kamar gini ne, shi shine zai nuna musu yadda za su gina gida.
Haka.
To yadda za a ƙawata gidan yayi kyau har mutane su yi sha'awa shine kamar office ɗina.
Yawwa.
So kamar packaging kenan da marketing section ɗin, to duk yana cikin office ɗina.
Haka.
So ba wai magana TV ne kaɗai ba.
Okay.
And kuma alhamdulillah mun samu gwamna mai fahimta, mai basira. Don gaskiya mu ba mu da dai abin da za mu ce sai mun ce mun gode ma Allah. Tunda da yawa wasu abubuwa da ake yi, gwamnatin da ake yi, yadda ake kashe kuɗi abin nan kawai ana yi ne ba wai don a taimaka ma mutane ba. Da muka zo kamar office ɗina ya gane cewa duk wani abin da ya shafi al'adu da ake zuwa wasu garuruwa ana yi, a je can kaza, a je can kaza.
Haka.
To muka zauna muka ce to mu me yasa ba za mu kawo shi Kaduna ba? In magana al'ada ce, Kaduna kaɗai al'adu nawa gare ta?
Haka ne. Haka ne.
Suna da yawa. So idan ko muna da wannan population, ga population muna da shi, mutane yawancin mutanen da ke Kaduna wurin mutum miliyan 9.
Haka. Miliyan 9, haka ne.
To me zai sa ba za mu ƙirƙiri wasu abubuwa da za su zo su amfani yara ba?
Haka.
Su amfani kamar yara yanzu da ba su da iyayensu, ba su da galihu. Me za a yi? Wani za ki ga ya iya, yana ƙaramin shi ya iya wani abu. Wani ya ƙera mota, wani ya ƙera keke, wani menene, har mutane misali masu nakasa da suna cikin abubuwan da muke.
Haka.
So gaskiya alhamdulillah mun yi nisa.
Kuke taimaka.
Mun yi foundation ɗin da yake office ɗin ba a taɓa yi ba, na gaya maki. So ba abu ba ne da dama aka saba da shi.
Haka.
So yanzu ne da na zauna na zo shine na zauna na faɗi a kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi, abin da zai al'umma za ta ji daɗi da shi.
Haka ne.
Yadda in Allah ya yarda ko bayan ba wannan gwamnatin ba, gwamnatin da za ta zo, aƙalla ba za a yi kuka a ce ai yaran mu har yanzu suna shaye-shaye, a'a yaran mu har yanzu suna kan titi, a'a mutane masu nakasa ba su da abin yi, ko kuma mata kaza kaza da kaza.
Wani zai iya ci gaba da shi. Haka.
So amma kullum abin da nake cewa, kaga mutane sai a ce min a'a Hajiya ke ai maganar mata kaza, mata ya za a yi mata. Na ce ni ba office ɗina na mata ba ne.
Da mata kike ba ne.
Saboda akwai office ɗin commissioner women, akwai commissioner youth, akwai commissioner tourism.
Haka.
To ni aiki na dan general ne, taɓo nan, taɓo can, taɓo can, abin da ya shafi aiki na shine muke yi.
Haka. Haka ne.
To alhamdulillah.
Haka. Masha Allah.
Eh.
To ya kike samun irin, ko in ce basiran abubuwan da kike tunani yanda zaki ki fito da su kice ai wannan ɓangaren ga abin da ya kamata in musu? Shawarwari kike samu a gurin mutane? A'a, tafiya kika yi kin fita daga ƙasar Najeriya kin je wasu ƙasashen ne kin ga yanda suke yi ne ke ma kin dawo kin zo kina yi a nan? Ko yaya ne, ya kike ki samu wannan basiran da kike wannan ayyuka?
Gaskiya ina da Allah ya halicce ni dama mai tafiye-tafiye ce, mijina mai tafiye-tafiye ne. A je wannan ƙasa, a je wancan ƙasa, a je wancan ƙasa. Har da abubuwan da suka taimaka min kenan.
Haka.
To amma kuma zan iya ce maki 90 zuwa 100 na abin a kaina yake.
To.
Ni na san me nake so, na san abin da nake so. So wasu zaka ga su kuka, wani zai zo da ɗan abin shi irin yana ɗan rawar jikin shi, a kaza kaza akwai project kaza.
Eh.
So in ya zo ya discuss sai in ga ni ba wani abin da nake nema ba.
Ba shi ba ne ya dame ki.
Kullum abin da nake so is idan idea mutum zai ban, ya kasance idean da duk wanda ya kalla ya ce kai, amma ya akai akai tunanin kaza.
Eh. Sosai ma.
Ba na son abin da wai a ce wai an riga an san da shi, wai shi ne za a ɗora.
Za a dawo a sake ɗaurawa.
A'a, ya akai akai kaza. Mutane su dinga tunanin tayya akai. To shine irin ideas ɗin da muke yi. So zaka ki ga wani lokaci zan iya meeting mutum 20, mutum wannan ya kawo idea, wannan idea. To wani lokaci in an yi sa'a a samu ɗaya, in ba a yi sa'a ba sai ki ga kuma ina gaya musu pop and play.
To. Kwata-kwata ma ba a samu komai ba.
Amma me, duk wanda ke da idea ba za ka sace mashi gwiwa ka nuna mashi nashi bai ba.
Sosai, sosai ma.
Yawanci za ki ga sai in ba su shawara. Me zai sa ba za ka yi kaza ba?
Haka.
Kaza dan wani za ki gan shi ya zo da shi tunanin shi babba ne, amma ko ɗan kaɗan bai fara ba. To sai naka ce masu yana da kyau kai tunani babba, kai tunanin nan da shekara 100 ma.
Haka.
Amma menene yau me za ka yi?
Haka.
So shine nake cewa think big, start small.
Haka ne.
Sai in gaya masa yadda za a. Wasu ƙungiyar yara da suka zo, wallahi sun ba ni mamaki.
To.
Samari ne da 'yan mata, ko kuma in ce student, 'yan makaranta ne. Sun yi ƙungiyar su duka a universities da universities da polytechnics na Arewa. Suna da branches.
Arewa gaba ɗaya?
Arewa branches gaba ɗaya suna da branches. Za ki ga sun san kaza, sun san kaza. Suka zo sun zo da ɗan project ɗin sun, anti, a za a yi kaza, za a yi kaza. Na ce musu to ku da kuke wannan, ai ga inda ya kamata ku fara.
Sosai.
Abin duk da za ku fara in ya wuce campus ɗinku, to ashe ni ku ban san inda za ku je ku fara ba.
Eh.
Saboda haka muka zauna wurin kwana 5 muka yi designing project.
Sosai ma.
Ku fara da kaza daga campus ɗinku.
Sosai.
To haka dai nake aiki gaskiya. Kuma meetings kullum kullum ana haɗuwa da mutane.
Haka.
To amma zaka zauna ka ga meye zai yiwu, meye ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Wanda ba zai yiwu ba ka ba su shawara. Wani zaki ga za su yi ta bibiya ta a kira ni, to mun je mun kai kaza, ya zami in put it ɗinsu through. Kin ga kamar ko jiya ina zaune gidana daidai dab da magariba aka kira ni, wasu yara za su yi taro. Yau kuma gara da na ɗauko wannan, saboda abin da muke yi a Kaduna shine in za a yi taro, yawanci in dan ina da mutane da yawa da na sani, yara ina da kamar channels channels misali haka, wata za ta iya kira na, anti za a yi abu kaza.
Eh. Eh. Haka.
To nakan tabbatar na je wurin, na duba abin da ake, saboda me baka san inda za a zo matasa su taru, a zo ba a yawa, ba a da aikin yi, sai a yi kaza, a yi kaza.
Ake nan. A yi abubuwan da bai kamata ba. Haka ne. Haka ne.
Amma idan aka san wani zai zo, kamar misali daga gwamnati, za ki ga kowa ya ji tsoro, ya natsu. To idan ka je sai ka ba su shawara, abin da duk Allah ya baka, baiwa da ya baka a kanka, ka tabbatar ka yi amfani da shi.
Haka ne.
Amma baiwa ta alheri, saboda me, duk abin da ka yi a rayuwa, ko ba jima ko ba daɗe, sai ya dawo maka.
Haka ne.
Yawwa.
Sunan wannan ƙungiyar da kike mai zaman kanshi da kike dubawa, me suna?
Nawa Arewa Creative Industry.
Okay. Kuma position naki a gwamnati kuma shine, ko in ce muƙamin ki a gwamnati?
Shine SA on Creative Arts Development.
To mun gode. Hajiya, za mu so ki yi ma masu kallon mu sallama kuma da ɗan shawarwarin da kike da shi da za ki iya ba ma matasa da kuma al'umman ma baki ɗaya.
Ok, to alhamdulillah Arewa 24, na ji daɗi da kuka zo kuka kawo min ziyara. Saboda a Arewa 24 na san a Arewa kam babu kamar shi. Ina alfahari da ku kuma duk inda na je ina magana akan ku. Saboda me, yau in aka ce yau ɗan Arewa ya tashi ya kawo mana irin gidan TV da duk duniya ake kallo, ashe ku mu abin alfahari ne.
Sosai.
Mu ba mu kushe aikin kowa, sai dai mu ƙara maka gwiwa in akwai abin da za a yi ka taimaka.
Sosai.
Ko a state ɗinmu ne ko ba a state ɗinmu ba ne, muna taimako. Sannan mun kaman maganar matasa, ina gaya masu Duk abin da za ka yi duniya, ka yi abin da yau ko ka je ka dawo ba wanda zai zage ka.
Sosai ma.
Ita mutuwa ba ta da rana.
Sosai.
Kana cikin alfasharka ana iya ɗaukar ranka. Ɗaya kenan.
Sosai.
Na biyu, idan Allah ya maka wata basira, ka zaunar da iyayenka, dole iyayenka su gane me kake.
Mm. Sosai.
Ba wai abokai ba ne su kaɗai ne rayuwarka.
Sosai.
Iyaye, idan iyaye suka gane, kamar mu nan wurin ka ce za ka yi waƙa da wani abu. To shikenan, za ka yi waƙa da wani abu, mu muna iya zuwa, mu ba za mu hana ba.
Mm.
Kin san me yasa ba za mu hana ba? Allah ya kawo mu wani zamanin da in ma ka hana yaran su yi, za su kalli abin da baka so. To gara ka tattala wanda kake da su, kai monitor ɗinsu, yau ka sa su a hanya, sannan ka sa masu tsoron Allah a ciki.
Sosai ma. Ka sa su a hanya. Mm. Sosai ma.
So duk wanda ya zo ya ce mana kaza gashi, to dan Allah wanda duke da basira.
Mm.
Akwai wanda suke zaki ga suna aiki da ƙaho, su yi design abubuwa na ƙawata gida. Duk wani basira da Allah ya maka, to ka tabbata ka amfani da shi ta hanya mafi alheri.
Haka. Mm. Haka.
Sannan mata da suke da ayyukan yi, kowace mace darajarta da mutuncinta aure ne.
Sosai ma.
So duk abin da kike yi ki tabbatar cewa in ba auren nan fa akwai mutuncin da ko daraja da baki da shi.
Sosai ma.
So ki riƙe mijinki, mijinki ya gane me kike yi, ba magana ɓoye ɓoye.
Sosai.
Ni kin ga yanzu in mutum 100 zai buga min waya, a gaban mijina zan ɗauka. Zan yi magana da shi.
Sosai ma.
Wani lokaci sai in ce mishi ai muna magana kaza ne.
Mm.
Wani lokaci kuma shi da yake ma yana ma da ganewa.
Mm.
So ba ruwan shi da abin da nake yi, ba abin nan, amma ni ina tabbata cewa ina buɗe mishi abubuwa ne saboda baka son wani tunani.
Mm. Ya san komai da komai da kike yi.
Kin san shi ɗan yadda yake yawa, sai ka buɗe ma mutum, a'a an yi kaza, zan je kaza, zan je kaza.
Ko zargi ko wani abu haka. Mm. Mm.
Kin ga yanzu dai ina da matsayi a gwamnati da zan iya cewa in bugi ƙirji in yi abubuwa, amma komai sai na gaya mashi.
Mm. Sosai. Yauwa.
Zan je wuri kaza saboda kaza saboda kaza.
Mm.
To abin da ya kamata mata ta yi kenan.
Haka.
Su kuma maza, mazan mu, tun ba zan ce mazan mu na Hausa ba.
Mm.
Wani lokaci idan mace tana aiki, namiji yana kallo kaman ya ga kamar cewa a'a ke zaki fi ƙarfin shi ko wani, a'a ba haka ba ne.
Za ta fi ƙarfin shi ne haka.
Akwai wani abu a rayuwa. Kin ga fahimtar juna ɗin nan yana da babban muhimmanci.
Sosai.
Ka fahimci wace ce matarka, ta fahimci kai ne kai wane ne.
Wane ne?
Sannan shi arziki ba lallai an ce Allah ya ce dole dole arziki sai jikin namiji zai zo ba.
Namiji ba sosai.
To ta yiwu kai Allah bai yi kai ne mai wanda zaka samu arzikin ba, amma ta hannunta sai a samu.
Hanyar matanka sosai.
Kuma idan matarka ta samu hali, ashe ko za ta taimaka ma 'ya'yanka ko ba taimaka ba misali.
Sosai. Sosai ma.
To amma kuma me tayu in yanayin rayuwar kuma kun gane kun fahimci juna, wallahi dan dai taimaka ma ba wani abu ba ne.
Mm.
So ita mata mai aiki misali ko mai sana'a ba abokin gaban, ba abokiyar gaban mijinta bace.
Sosai ma. Sosai.
Miji da mata abokan tafiyar juna ne.
Sosai.
Ka fahimce ta, ta fahimce ka.
Sosai.
Shine to alhamdulillah.
To mun gode sosai Hajiya Halima da kika ba mu daman zuwan wannan shiri na Tauraruwa.
Eh. Mm.
Da fatan idan muka sake gayyatar ki kuma za ki samu daman halarta.
A ba komai, alhamdulillah.
To masha Allah.
Na gode.
Yawwa. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin Tauraruwa na wannan sati wanda ni Rakiya Usman na gabatar a madadin Nafisat Abdulkarim da bata samu daman zuwa ba. Sai dai in ce ku yi aiki da shawarwarin da aka ba mu daga matasan da matan da kuma mazajen ma gaba ɗaya da al'umma ma baki ɗaya. Idan ba mu haɗa kai mun yi aiki tare ba, ba za a samu ci gaba ba. Matasan ma su ma, ko in ce 'ya'yan da suke tasowa su ma ba za su samu hanyar bi mai kyau ba. Don haka zan ce wai ku biyo mu sati mai zuwa inda za mu kalla wani shirin kwarwan aka zo mana da ita. Masalam.